Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga dukkan alamu dai ga mu tare da Ofisa Ɓamɓarewa, kuma Ofisa Ɓamɓarewa, duk da alamu dai kun ga kayan aiki. To yau musu ba raini wallahi.
Yau ba raini.
Yau ba raini.
Ƙungiyoyi su shiga taitayin.
Wallahi ƙungiyoyi su shiga taitayin su. To ga dai Ɓamɓarewa muna tare da shi a wannan rana, kuma zai gabatar da al'ada, zai gabatar da wasan da za a yi a gidan dambansa na nan Maraban Nyanya, wanda a ranar za a yi ajan ɗan Alin ɗan Shago a wannan gidan damben nasa. Idris Ɓamɓarewa, ga ka cikin kayan aiki. Barkanka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya sa aka gani cikin wannan kaya, yau muna tare da mai girma mai daraja gwamnan jihar Nasarawa da kuma Kashin Shatima, inda ya kawo ziyara Karu Local Government, inda ya buɗe mana wani katafaren titi zuwa Luvu, daga Akwanga Junction zuwa Luvu. Shine muka je wurin, kasan kowa da aikin shi. Kamar yadda muka saba, duk ranar Alhamis akwai program da muke shiryawa wanda muke gaya masoya kallon damben gargajiya wasannin da za a yi. A wasan da za a yi wannan sati wasa ne mai zafi wanda masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya suke son gani. Shine damben Bahagon Autan Mamman da Bahagon Alkawoji, wanda za a yi idan Allah kai mu ranar Ladi, wato ajan ɗan Aliyu ɗan Shago. Wanda ɗan Aliyu ɗan Shago ya kai kusan wata 8 yana cikin wannan gidan dambe yana gwagwarmaya, kuma muka ga ya kamata tun da ya ajo Marabe yanzu ya dawo gefen arewa, za mu yi wa ɗan Aliyu ɗan Shago wannan ajo inda ya gayyata sosai. Ya gayyaci 'yan dambe da kudu da arewa da gurmaɗa, kuma alhamdulillah 'yan dambe sun cika gari, kamar su Garkuwan Dutse, su Ramadan da kuma wannan yaron 'yar mage, su ɗan yalon tula, dama da suna cin 'yan dambe da yawa. 'Yan dambe a gefen arewa dai ba iyaka, haka kuma gefen kudu ba iyaka, kuma gefen kudu a arewa babu iyaka. Sannan akwai damben nan da muka sha mu gaya muku tsakanin Ilele da Bagon 'yan sanda, in Allah da shi ma za a yi shi, inda shi ma Bagon 'yan sanda Allah ya riga ya kawo shi. Za a yi wasanni masu zafi kamar yadda muka sha mu gaya muku, za a yi wasa kamar 30 ko fiye da ma haka. Wa'in suna cewa za a yi, wa'in suna ganin kamar ba a yi. So jama'a, a biyo mu a sha kallo wannan wasannin da za a yi.
Idris Ɓamɓarewa, wannan gagarumin ajo, an yi ajin Rabi Bahagon Ebola a wannan sati. An ga ka shirya wani shiri wanda bayan ajan, bayan an gama wa Rabi ajo ya samu kuɗin da ya samu, an ga an zo an kwantar da Rabi, ana ta zuba masa kuɗi. Me hikimar wannan tsari da ka zo da shi?
Wannan baiwa ne wanda Allah ya ba kowa. Wanda mun yi alkawari in masha Allah duk wanda za a mai ajo muna fatan ya samu. Kuma mun gode wa Allah ma masoya kallon damben gargajiya na Najeriya ko kuma na jihar Nasarawa yadda suke ba mu haɗin kai, ana alheri ma 'yan wasan nan. Kuma ina jin daɗi alherin da ake ma 'yan wasa da makaɗa da kuma 'yan jarida, ina jin daɗin wannan abu. Kuma ana yin wasa lafiya a tashi lafiya, ina jin daɗin wa'annan abubuwa ɗin. A balantana wannan ajo na ɗan Aliyu, ajo ne dama ka san ita Maraba yadda take. Ɗan Aliyu Maraba ya girma da ɗan Aliyu da su Autan ɗan Bunza, duka yarana ne a nan garin suka girma, wanda duk inda za su je dambe a Najeriya ba inda suke alfahari kamar Maraba. Duk wani inda za a musu ajo ko ina, sai dai ya zamanto cewa kawai wasan yara aka yi. Maraba ita ce gidansu. Saboda haka ɗan Aliyu ɗa ne a Maraba, ɗa ne a kuma wannan gidan dambe. Saboda haka ina kira da maza da mata da yara da manya a yi tururuwa zuwa kallon wannan ajo da za a yi. Akwai shahararrun wasa da muka shirya wanda ba a taɓa yin irinsu ba, masha Allah, wanda za a yi wa 'yan kallo. Kuma ai in ka kula kowane sati wasan daɗa ci gaba take kuma daɗa ƙaruwa take. Ka kuma ka duba tun daga ranar da aka sa ajo ranar Monday, inda aka yi kare biri jini da shi ɗan Aliyu da kuma Bahagon Autan biyar da kuma Bahagon Alkawoji da shi da Dogon Messi. Kaga inda suka yi dambe har inda shi Bahagon Alkawoji ya buge Dogon Messi. To kullum dambe ake yi masu zafi, kuma shi ɗan Aliyu duk wannan satin gaba ɗaya kowane rana sai ya yi dambe. Sannan gurma ɗin nan zuwa suke ta yi, wa'yansu ma ba mu san su ba wallahi, wa'yansu ba mu san adadin su ba, kuma duk gurma ɗin da take zuwa babu rago, tunda kaga tun ƙarfe 4 gurma ɗin take tubewa, kuma haka kudawa, haka kuma arewatawan. Kaga Ilele kullum sai ya dambe biyu, kowa ya dambe biyu, dambe uku, ana dambe mai zafi. Saboda haka muna kira ga 'yan kallo kowa ya tururuwa tun yau ma ka zo ka fara ganin baƙin da suke cikin wannan gida.
Akwai irin su Bahagon Alkawoje, irin su Autan Yabbiyar da suka ziyarci wannan gida.
Akwai kuma baƙi da suka shigo irin su Bahagon, wato Bahagon
Bahagon Inda ma ya
Bahagon Inda nake so in ce, Bahagon Inda ya shigo da wasu 'yan dambe, Garkuwan Dutse da su 'Yar Mage.
Da kuma Garkuwan Dutse.
Su akwai wani dambe da ka haɗa musu ne, ko kuma dai dambe za su nemi dambe ne na kasuwa kawai su yi?
Akwai dambe da muka sara wanda za a yi, kuma ba mu tiya ma mutum ga damben kaza za ka yi sai ranar, saboda abin da muka gane shine muna sa ma 'yan dambe kuɗi, sai aka sa ma wannan kaga bai zo ba, a sa ma wannan ɗaya ya zo ɗaya bai zo ba. To yanzu wanda suna nan sai mu duba waye ya kamata mu sa mai damben kuɗi, kawai a buga a kwashe. Eh, a nan za a sa kuɗin, a nan za a buga a kwashe, kuma za a yi wasan da ba a taɓa yin irin shi ba wannan satin, masha Allah.
To Musbahu, na san kana da abin da za ka faɗa a cikin 'yan mintuna.
To Idris Bambarewa, alhamdulillahi da wannan shahararren ajo da za a yi, wanda da yawa wato musamman jamawa wanda suke ta jiran wannan rana wanda za a yi wannan ajo na ɗan Aliyu ɗan Shago. Akwai kuma musamman masu kallon damba na jihar Nasarawa, ko Idris Bambarewa wannan shiri ya yi musu musamman 'yan kallon damba na Nasarawa?
A Musbahu, babu abin da ya min daɗi kamar yau da aka tashi aka tafi. Muna da mai gidanmu mai girma Turakin Maradun, wanda ya alkawari ya ce shi ma zai sa mota kafin nan zuwa azumi na mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Shi ma gwamna ya ce zai bada gudunmawa akan wannan wasa na dambe da ake yi a yau ɗin nan. Masha Allah, na ji daɗin wannan albishir ɗin da suka mana. Sannan muna da iyayen gida. Ka san ni ba wani mutum ba ne wanda zai kira iyayen gida, a kira wannan, a kira wannan, amma muka fara kiran iyayen gidan namu, ina ganin sai an gudu. Shi ma kuma mai girma Bello Bodejo, wato sarkin Fulani na Afirka gaba ɗaya, ya ce akwai wasa da za a mishi shi ma kafin a kama azumin nan, har kuma akwai wasan sallah da za a mishi a nan Maliya, kuma nan ma zai zo masha Allah, shi ma zai sa mota masha Allah.
Akwai abokin aikinmu Ali Tamuneto, na san yana da tambayar da zai.
A Ciyaman Idris Bambara, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
A ni ka san tambaya na ba ta wuce magana tsaro, saboda mutanen duniya su san yadda ake ciki.
To Ali Tamuneto, Ali Tamuneto, kana ganin wani nufin ai kaga tsaro.
Kai, Ali Tamuneto. In dai ba zolaya ba dai, ai ka ganni ka ga tsaro. Shi tsaro yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci. Mutum kai zaka sare kanka kafin wani ya tsare ka.
Gaskiya.
Ba wani wanda zai tsare ka sai Allah. Sannan nan muna tare da ma'aikata, muna da 'yan sanda, muna da DSS, muna da kowa, kuma duk wanda yake nan garin sama da shekara 25 ne bai taɓa samu na da wani laifi na wani abu ba, illa iyaka dai muna ba matasan mu shawara, maganar fitina ba shi ba ne ba. Babu inda ci gaba yake zuwa sai inda yake da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka ai ko da yaushe mu a ƙoƙarin tsaro muke, shi yasa ma muke ƙoƙarin mu kare kanmu ma kafin wani ya kare mu. Saboda haka ina da yara a bayana wanda a yanzu muna wannan aiki, akwai mutum a karkashi na sun kai mutum 20 da wani abu, kuma duka yara na ne. Kuma ai ka gani two star ne bane ba.
Gaskiya ne Idris Bambarewa.
Saboda haka ba wai abu ba ne na wasa, aiki ne muke yi da gaske.
Wannan two star da kasa ya kamata a ce a musamman a cikin ƙungiyoyin ku na dambe, in aka samu wanda ya ɗan saba lamba a je a kamo shi a ɗan ja muku ne tukun.
A ƙungiyoyin dambe kowa ya abin da zai hice shi. Dukan mu daga gani ƙungiyoyin dambe ba wanda yake son dan uwan shi. Shi yasa kaga duk wani abu na ci gaba ma kowa nashi yake yi, kuma ni ma nawa nake yi. Kuma wani lokaci ma haɗin kai ɗin ba daɗi ba alheri ba ne ba, saboda mutum ne zaka haɗa kai da shi, in ya zo gidanka damuwan shi ya ga ɗan dambe mai kyau ya ɗauka ya kai gidan shi, ba wai don Allah za su yi ba. Yanzu ka duba kamar abubuwan da muke a gidajen wasa na al'adan gidajen drama, za a haɗa kai kaga an tafi wannan gidan wasan wannan, an samu kuɗi, an tara kuɗi 500,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Ni ban da matsala da wani a mutum a harkan wasan nan, amma duk harkan nan da kake gani, duk wani mai gidan dambe ba wanda yake son dan uwan shi. Kowa yanzu damuwan shi Allah Allah yake yi. A ni misali ina tare da Ali Zuma, Allah Allah nake Ali Zuma ya samu matsala, shi yana Allah Allah Bambarewa ya samu matsala, ko kuma dan Liti yana Allah Allah ya gani na samu matsala, ko kuma ni ina Allah Allah ya ga ya samu matsala. Haka kuma Mina, haka kuma Kaduna, haka kuma Katsina. Yanzu kamar misali wannan Fiyalu da yake ƙungiyar damben Kaduna, ai akwai lokacin da aka kira gaba ɗaya mu je mu haɗu saboda a tallafa mai dan ya tashi, an yi haka. To amma daga nan ka ƙara ganin an yi a wani wuri?
To me yasa ba yi ba?
Kowa bai son kanshi, kowa bai son dan uwan shi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ba taba kwana da haushin kowa ba. Duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya ba taba kwana da haushin kowa ba. Inda a ce kaman za su yi amince da zuciyata ne, duk wannan hauka haukan da suke ma da za a haɗu a tafi wani gida a ce yau gaba da duk ƙungiyar nan mu iba yan dambe, kowa ya ɗabi yan dambe rodo a je a haɗu, ko naira 2,000 akai ko 5,000 5,000, wallahi za a shiga.
To yanzu amma sun je kaga kowa yana jin haushin kowa, sai dai a ware wayannan tsiraru a ce ana yi, gobe za ka ji sun yi faɗawa. Idan ku uku kun haɗa kai yau, jibi za a ji akan abin da bai taka ƙarya ƙarya ba an ɓata. Saboda son kai na rayuwa, kowa yana son ɗan damben da ya kai ya zama gwani, kowa yana so. Amma bayan an yi haka ba za a zo a kwantar da hankali a zanna a fahimci juna ba, an ɗauki rayuwar kamar ba za ta ƙare ba.
Ya za a yi a gyara wannan matsalar, Idris Ɓamɓarewa?
Matsala yadda za a gyara ta, dama supporter ne da su gyara, kamar su Alhaji Tanko director, su Aminu mai anguwa, su Alhaji Yaya Kashi Ankari da sauransu. To su ma ɗin daga cikinsu waɗansu abin da suka ga dama suke yi. Za ga abin da aka shirya da su daban, abin da zai zo ya faru daban. Saboda duk abin da aka sara da su za ga an da daga gefe, kuma abin da aka yi da su ba shi zai faru ba. Akwai masu ba su shawara da sauransu. Amma tuntuni tun da aka samu wannan matsalar, ya kamata a ce su kamar shi mai girma Alhaji Tanko director ya kira duk ƙungiyoyin nan ya ce yana son ganin su. Ai mu muna sa rubuta mana wasiku mu ga waye ba zai zo ba. A ce Alhaji Tanko director na neman ka, ka ce ba za ka zo ba, sai mu gane eh lalle ba mu tare da kai. To amma dukan su da har wannan hayaniyar da ake ciki har a yanzu babu wanda aka rubuta a takarda ana neman shi. Kuma su suka dawo suna neman wai a sasanta. Supporter su bi su a tafi Kano ko kuma a tafi wani gari a je a haɗu. To yaushe mutumin da yake gaba da kai kuma ya kace wai shi zai bi ka? To kai kake neman sasanci ko kuma shi yake neman sasanci? Musbahu Kano, mu gaya wa junanmu gaskiya.
To yanzu Idris, idan aka wannan ƙoƙari kake neman a haɗin kai a sai a shirya dan abin ya zama a tafi tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Idan kana tunanin aka yi wannan hikima aka tura wa kowanne takarda ya hallara ya zo, kana ganin abin zai yi yanda ake so?
Zai yi mana, saboda kowa zai faɗi abin da ke ran shi. Mu in babu yan kallo babu mu. Su ma kuma akwai inda suke mana kuskure. Mu ma akwai inda muke musu kuskure. Amma idan aka ware kamar yadda aka ware Alhaji Tanko director shine shugaban supporter na Najeriya gaba ɗaya.
Gidan Fatikun ba?
Sai ya rubuta takarda duk wata ƙungiya yana son ganin ta rana kaza. Ya ga su waye za su zo, su waye ba za su zo ba. An gagara yin wannan, yanzu abin an zanna shiru. Sai wani rana aka kira ni aka ce ai za Aminu Goje ya kira za a je a haɗu Kano da su ɗan Liti, ya ce zai kama hotel ɗaki 15 a je a zanna da supporter a yi meeting. To how comes supporter su ya kamata su kira ƙungiya ko kuma ƙungiya ne za ta kira supporter?
To ciyaman Idris Bambara, yanzu wace shawara za ka bayar, ko kuma shi kansa wanda kuka ganin kuka ɗora ragamar cewa shine jagaba a wannan harka, shi Alhaji Tanko daraktan magina, wani saƙo ne za ka tura gare shi don samun hakan a yi?
Sako ne wanda jama'a suka ɗauki daraja suka ɗora mishi. A matsayin shi na shugaba ya rubuta leta ma kowa yana son ganin su. Ai mu ma ba mu son ayi gaba. Gaba haramun ne, kuma sannan dan ba aikin Allah ba ne ba. Ko ba gaskiya ba ne ba, harka ne na neman abinci gaba ɗayan mu, dukan mu abinci muke nema, kuma duk abin da muka tara za mu mutu mu bari. Wa'yansu ne za su gada. Amma yanda ake zumuncin nan, wannan ya je wurin wannan, kai a ce aihuwa aka maka ma jama'a su zo. Dalilin haɗuwa gidan dambe za ga wannan ya zo, wannan ya zo, in rasuwa aka maka za a je, duk abin da ya same ka na farin ciki za a je, shine.
Na dai fuskance ka Idris Bambara, kana so ka ce a haɗu gaba ki ɗaya, kowa ya fi wa kowa, a zo a ci gaba da harka yadda ake yi gaba ɗaya.
Yes, amma kuma ba wa ƙungiya ba ne za ta kira supporter. Su supporter, shi Alhaji Tanko director shi za masu ba shi shawara za su ba shi shawara, ka rubuta letoci ba ƙungiyoyin nan ka aje rana gaba ɗaya su zo. Amma ba wai ko sai a ce to sai ni in ce to ni ina son gaba ɗaya a zo a taron nan wurin da su supporter ɗin da ƙungiyoyin, da Allah ina ya na yi adalci. To amma shi a matsayin shi na shugaba kuma uba ne kuma dattijo ne, ya haife mu dukan mu. In bai haifi wa'ansu daga cikin mu ba, yayi kanne da wa'ansu, yayi yayu da wa'ansu. To kaga dole duk wanda zai mai biyayya zai iya zuwa.
Abu na ƙarshe, Idris Ɓamɓarewa, abu na ƙarshe shine wani kira za ka yi ga 'yan kallon jihar Nasarawa da Abuja da Neja da kuma Kaduna wanda suke zuwa gidan dambenka, shi da aka rufe mana da shi.
Ai ka ji ina cewa ɗan damben Nasarawa, ɗan damben Kaduna, ɗan damben ina ne, duk na yi ƙauyanci.
Kallo.
Kuma in ka kalle ni kaga babu ƙauyanci a jikina. Aliyu Muhammad, duk ɗan damben da yake kallon dambe a Afirka gaba ɗaya, a Najeriya ma gaba ɗaya, ko kuma a duniya gaba ɗaya, duk ɗan kallo ina gayyatar shi zuwa kallon wannan wasa da za a yi wannan sati. Kuma ina bara ta addu'a a gare su, duk wanda yake ra'ayin kallon dambe a Najeriya ina so ya mana addu'a saboda ci gaban wannan wasan, saboda ba wayon mu ba ne, ba ilimin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne yake taimakon mu. Duk abin da muke Allah yake mana, ba mu muke yi ba, ba dabarar mu ba, ba ilimin mu ba.
Muna son addu'o'in su ci gaba da mana addu'a. Akwai wayanda suke cikin mana addu'a su ci gaba, wayanda kuma ba su sani ba muna baran addu'ar su su ci gaba da mana addu'a. Wayanda kuma suke zagin mu, in masu dainawa ne Allah ya sa su daina, in ba masu daina ba ne Allah ya ganar da su.
Ɓamɓarewa, akwai abu da Allah da na manta wanda nake so kaɗan yi wa godiya ga waɗanda suke aikowa 'yan dambanka sako da kuma 'yan jaridan da suke tare da kai, irin su Anas Kowa ya bi wanda yake Yawuri cikin jihar Kebbi, ya aiko wa ɗan Alin ɗan Shago ₦4,000, ni yaban 3,000 ya ba masu bawa ₦2,000. Sannan akwai irin su Brema Hayin ɗan Mani suya maganin COVID-19, shi ma ya aiko da kuɗi a bawa 'yan dambe, mu ya ba mu 1,000 ni da Musbahu. Akwai irin su Alhaji Bello daga jihar Zamfara, akwai ga sunan dai da dama wanda suka aiko da sako a dinga ba 'yan dambanka.
Ibrahim Takai.
Akwai irin su Ibrahim Takai.
To alhamdulillah, idan ka ci gaba da kira a yanda nake
Sunayen da wasu ba za mu iya lissafa, wasu sunayen suna da yawa.
To muna musu godiya, muna musu kuma fatan alheri, kuma wannan abin da suke Allah ya ƙara musu ɗaukaka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce duk mutumin da ke alheri ba zai taɓe ba. Kuma muna musu fatan Allah ya ƙara musu ɗaukaka, kuma Allah ya ba su abin da za su ba da. Wanda ma bai da halin ya baku Allah ya ba da, saboda 'yan jaridan nan suna ƙoƙari, wanda suna amfani da datan su da 'yan kuɗaɗe da sauransu. Sannan abin da mutane ba su gane ba, duk wanda yake da YouTube idan zai faɗi gaskiya kamar na harkan dambe, in babu data ba zai yiwu ba da ɗan abin da za su ci. Kuma wani ma YouTube ɗin nashi bai yi ƙarfi ba da za a fara biyan shi, kuma ko an fara biya abin raba daidai suke, kuma 'yan san musu ma ake yi. Saboda haka 'yan adawa ne wanda suke hasada da abin, suke ganin kamar wani abu ake samu, wanda ni ma ina yin YouTube ɗin nan na ga abin da ake yi, wanda mutane da yawa yanzu wanda suke YouTube ɗin nan na dambe, akalla YouTube ɗin da aka kulle a yanzu ya kai YouTube kala 5 ko 6 ko 10 ma, wanda kaga kamar shi Tambola ya ma kulle nashi, akwai wani ma a nan daidai ya kulle, akwai wannan da yake Kano, mutum nawa wanda suka kulle YouTube na dambe da yawa saboda ba a samu. Amma akwai wanda suke hasada da abin, suna ganin kamar wata uwa ake samu. Saboda haka duk mutumin da kake tare da shi kar kai bakin ciki da abin da zai samu, kuma kowa da hanyar cin abincin shi, wani ta gefen ka zai samu, kai kuma ta gefen wani zaka samu. Ko mu da muke harkan damben nan, wanda suke zuwa su yi alheri ma yan dambe suna daga cikin wanda suke ba mu gudumawa. Ba wai abin da za mu ba yan dambe zai sa dan dambe ya zanna ba, alherin da ake zuwa a yi ma dan dambe shi yake sa dan dambe ya zanna. Saboda haka muna musu godiya kuma muna roƙon Allah.
Akwai wani masoyin kama Akwai wani masoyin kama daga Saudiya, ana ce masa Alhaji Ibrahim Ma'azzam, wanda ya aiko ₦10,000 ta hannun Alhaji Aminu Sani ABG, ₦10,000 a bawa wannan Lagada. Ya aiko ₦10,000 a ba Lagada, mu kuma ya bamu ₦1,000, ₦12,000. Ya aiko 10,000 Lagada, shi kuma Aminu Sani ABG din shi kuma ya tofin ₦2,000 a kai, ya ce ni da musu ba mu ɗauki ₦1,000. Ita 10,000 da ya ce a ba Lagada daga Saudiya ne, wanda Alhaji Ibrahim Ma'azam ya aiko a ba Lagada, kuma an bashi.
To mun gode Alhaji wane?
Ibrahim Ma'azam.
Ibrahim Azam, ne ban waye ka ba, amma duk masoyinmu muna tare da shi 100%. Mu da masoyi da maki duk muna son su. Duk ranar da bamu samu makiya ba, to ni ban son ma a ce na fita ranar da ban samu makiya ba. Kuma bana roƙon Allah in ce Allah ya raba ni da makiya, saboda in babu makiya babu masoya. Kuma mu idan ma ba a mana hasada ba babu ci gaba tare da mu. Kullum muna son a mana hasada saboda ci gaban harkar, saboda kai in baka zama kowa ba babu mai zagin ka. Kuma duk wanda bai san a zage shi sai ya ɓuya a ɗaki ya kasa fita, ya zanna ba zai fita ba, kaga bai haɗu da kowa ba baltana a zage shi. Amma duk wanda ya fita zai yi nema, dole wani ya so neman da yake, wani kuma ya farin ciki, wani kuma ran shi ya ɓaci. Saboda haka muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka Alhaji, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma wannan soyayya da kake gwada mana, mu ma muna son ka yadda kake son mu. Dama Hausawa suka ce duk mai son ka kaso shi. Kuma da Allah muna baran addu'anka, tunda Allah ya sa a Saudiya kake, ka ci gaba da mana addu'a. Duk da addu'a duk inda mutum yake yana iya samun mutum, amma can kasa mai tsarki ne. Da Allah a ci gaba da mana addu'a saboda ci gaban wannan harkar. Mun gode, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya saka.
Mun gode Idris